Fa'ata bil ijtima'i fi dini, sai ya ce a haɗu a cikin addini. Ko bi qaulihi shara'a lakum min ad-dini, ya shar'anta muku addini, ma wasa bihi Nuhan, abinda annabi Nuhu ya wasiya da shi, wallazi auhayna ilaika, da abinda muka yi wahayinsa zuwa gare ka, wa ma wasaina bihi Ibrahim wa Musa wa Isa, da abinda muka yi wasiyansa ga Annabi Ibrahim da Annabi Musa da annabi Isa. Menene? An aqimu dina wala tatafarraqu fi. Tun daga zamanin annabi Nuhu har zuwa yau Allah ya ce addini ɗaya ke so a yi, baya son a karkasa masa addini, ƙwaya ɗaya ke so. Na'am. Wa qala ta'ala innal ladhina farraqu dinahum wa kanu shiya'an lasta minhum fi shay. Waɗanda suka rarraba addini suka zama ƙungiya ƙungiya, to kai baka cikin kowace. Idan aka rarraba addini ya zama ƙungiya ƙungiya, ya zama kashe kashe, to ana ta kafirta juna, ana zagin juna, ana cin mutuncin juna, to annabi sallallahu baya cikin kowace, baya tare da kowace. Dan ba abin da yake da muni irin ka kafirta musulmi. Idan baka ce mutum kafiri, ka yanke masa hukunci 21. Mafi muni shine ka halatta jininsa. A to kafiri me kafiri jininsa yana da wani yayi ridda? To wanda kace maka kafiri, ka halatta me jininsa, ka kashe aurensa, tunda matan za su ci gaba da zama da kafiri. Na ka haramta, ka rushe duk ibadarsa, ko ka hana a yi masa sallama. Ana wa kafiri sallama? Ka hana in yi sallama a amsa, ko ka hana me in ya mutu, ka hana a yi masa wanka, ka hana a yi masa sallah, ka hana a yi masa takaba, ka hana a ci gadansa, ka hana a yi masa addu'a, ka hana abin da sha makabartar musulmi, ka hana a bashi littafi a dama, ka hana ya haura siraɗi, ka hana ya amsa tambaya a kabari, ka hana ya shiga aljanna, ka dawwamar da shi a wuta. In baka ce mutum kafiri, duk waɗannan hukuncin ɗaya bayan ɗaya duka har zartar da su. Shi sa ce duk wanda ya ce ma wani kafiri, kalmar kafircin ta zagaya ta zagayo ta ga wancan ba kafiri bane, kansa za ta dawo, ya san yadda zai da ita shi. Ma'ana shi ne kafirin. Da haka ka kiyayi cewa mutum kafiri ba tare da Shekul Islam ya ce inna tafsiqa wa tabdi'a wa takfira haqqullah, haqqullahi wa rasuli, wala yajuzu li ahadin an yahkuma ala ahadin bil kufri aw bil fiski aw bil bid'ati illa bi nassin min Allah wa rasuli. Baya halatta wani ya kalli wani ya ce maka kafiri, ko wani ya kalli wani ya ce masa fasiki, ko ya kalli wani ya ce masa dan bid'a, sai yana da nassi karara daga Allah da manzansa. In ko mas'alar saɓani ce, to ya kai shi kotu, alƙali ya nemi shaidun kare kai, ko in ya kasa kare kansa aka yi masa hukunci a kotu, to hukunci ne da za ka, amma haka kawai ba za ka kalli mutum ka ce masa kafiri ba. Da hakan wanda ka ce masa maƙiyin annabi ka ce masa kafiri, wanda ka ce masa mushriki ka ce masa kafiri. To mun waye gari duk muna ta kafirta kanmu. Wannan matsala tana buƙata a sake a review ɗinta, ko? To Allah ya tsare mu. To sai wace ayat ta rage? Wana hana an mushabahatihim, kuma yace duk musulmi kan mu koyi da su zamanin jahiliya da suke addini kala kala. Wala takunu kallazina tafarraqu wa ikhtalafu. Sai a karatun gaba za mu faɗi bambanci tsakanin al-ikhtilaf wa tafarruq. Shi at-tafarruq ku zama gida-gida, al-ikhtilaf kuma kuna guri ɗaya amma kanku yaƙi haɗuwa. Dukkan tafarruq ikhtilaf ne, amma ba dukkan ikhtilaf bane tafarruq. Ma mun iya zama ni da kai muna da saɓani amma dai muna tare, wanda shi ake kira ikhtilaf. Shi kuma tafarruq ka kwashe kayan kan kwashe kayana, kana can ina can, kana kawo min farmaki ina kai maka farmaki.
Ka yi amfani da dukkan makaman da zaka iya na hujjoji ka tunkuɗo min, ni kuma na sa kayan samfarin sikat na tare ni ma ai ta aman wuta. To wannan shine tafarruq. Al-ikhtilaf kuma muna guri ɗaya amma mun kasa haɗuwa guri guda. Waqtalafu min ba'di ma ja'ahum al-bayyinatu wa nahana an tafarruqi fi dunya. A duniyan ma Allah ce kada a rarrabu. Wallahi ko kasuwanci ne kuka haɗa kanku an fi cin nasara. Kasuwanci na tarayya ya fi kasuwanci na ɗaiɗaiku. Yanzu a ce mu haɗu muka haɗa kamfani, kai plumber zo, kai electrician zo, kai bricklayer zo, kai architect zo, kai engineer zo, kai kafinta zo, mu haɗa kamfani. In an samu aiki kowa sai ya nasa, sai a bashi haƙƙinsa a ciki. Sai kun fi saurin aiki. Da an samu aiki shikenan, katako sai a tura kafinta, kaɗin wayarin sai a tura electrician, kuɗin plumbing sai a tura plumber, ko aikin abin nan sai a tura wa kaza, electrician ya aikinsa, mai POP ya aikinsa, mai kaza ya aikinsa, kowa sai a sallame shi. To sai kun fi gama aiki da wuri, kun fi samun kuɗi. Da ka zo kai kaɗai ka ce kai kaɗai za ka yi aikin, kuma ka zo kana neman plumber, shi ma yana da wani aiki a wani guri, ko ya zo ya maka rabi ya tafiyarsa, ya karɓi aiki huɗu ko biyar, sai ya maka rabi ya ce ya ajiye maka kayan, ya ce ina zuwa ga ma kayan a gabanka, ashe yana da wata jakar, ya ɗauki wata jakar ya tafi rukunin aiki. An kana son ka gane Najeriya, ka gane 'yan Najeriya, ka fara aiki, ka fara gini, kuma ka ce kai za ka supervising da kanka, za ka gane mutane da halayensu. Za ka ga ha'inci wajen saka bulo, ha'inci wajen gini, ha'inci wajen siyo kaya, ha'inci wajen ginin, ha'inci wajen wayarin, ha'inci wajen plumbing, ha'inci wajen kaza, ha'inci wajen kaza, ha'inci wajen kaza, saba aiki, saba alkawari, kin gamawa da wuri, gudu a ban maka aikinka, kin zuwa a yi, sai ka yi ta faɗa. Akwai wanda ya ce min wallahi sai dai akwai ɓangaren aikin da sai da ya canza sau bakwai yana canzawa. Wani ya zo ya fara su ɓata, ya kawo wani ya zo shi ma ɗan ƙara gaba a ɓata da shi. Ya ce sai da ya kawo ma'aikata kala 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 bakwai, kuma kowa shi ya ci ya tallacewa ya iya, amma ya kasa tsayawa ya inganta abin. Isa musulunci ya ce ai tarayya, ya ce ko a duniya aka rarrabu ba a samun jin daɗi. Yanzu Amurka sai ta ce United States. United, me kenan United? Haɗin kan wasu jihohi guda 50, kuma kowace jiha sai aka yi mata tauraruwa ɗaya, taurari 50 a jikin tuta ɗaya. United Arab, United Emirates, United Kingdom, United States, UK ko United Kingdom, European EU. Eh? EU ba? So, mu sun haɗa mu biyu. Kaga haɗin kai ko a neman duniya, ko a kasuwanci, ko a sana'a, ko a mulki, ko a ɓangare, in an haɗa kai kowa zai amfana da kowa. Amma su sun haɗa kansu, mu sun hana mu haɗa kai. Yanzu lokacin da a Amurka ɗan takara ya fito musulmi ya ci gwamna a New York, mu kuma nan su can fa akwai musulmi, akwai waɗanda musulmin ba, mu kuma suka ce mana wai muna faɗa. Mu da muke cikin gida mu ne muke faɗa. Faɗan nan fa musifa ce, sun sani kowa ma faɗawa take yi. A kashe musulmi, a kashe kirista, a kashe ma pagan. Maimakon su ba mu gudunmawa mu zo mu hana ta'addanci, kowa ya zauna lafiya, wanda za shi masallaci tafi masallacinsa, wanda zai tafi coci tafi cocinsa. Sai suka ce wai muna faɗa. Yanzu suka haɗa mu faɗa suka tafi. Duk musulmin da suke ɓangaren kiristoci gudu za su yi hijira, duk kiristoci suke ɓangaren musulmi gudu za su yi hijira. Kaga shikenan ƙasa ta rabu. Inda musulmi suke da ƙarfi da inda kiristoci suke da ƙarfi da inda ƙarfi ya zo ɗaya, kaga duk sai a yi ta faɗa. To shi yasa da kiristocin Najeriya da musulmin Najeriya kan mu yadda wani ya zuga mu daga waje. Yadda muke zaunan nan da daɗi ba daɗi, mu ɗan cakumo daga nan, ɗan ɗebo daga can, ana zaune lafiya, ana gaisawa, ana kaza, ya fi mana sauƙi gare su, ya fi sauƙi gare mu. Najeriya ta mu ce, ba wanda zai kori wani.
Kuma duk wa'azinka ba za ka iya mai da Najeriya duk ta koma musulmi ba, ba za ka iya mai da Najeriya duk ta koma Kirista ba. Allah ya rubuta, ya ga dama ba za a yi musulunci kab ba, ko ba za a yi kafirci gaba ɗaya ba. Walau sha'a rabbuka laja'ala an-nasa ummatan wahida wala yazaluna mukhtalifin. Walau sha'a rabbuka la'amana man fil ardi kulluhum jami'a afa anta tukrihu an-nasa hatta yakunu mu'minin. Allah ce da Allah ya ga dama irin ganin dama na kaunu da ya sa duk duniya sun yi imani. Amma Allah ce ban yi haka ba. Kai zaka takura mutane ka ce kowa sai ya bi musulunci. Haka ne. Saboda haka mu ta wa'azi, mu ta kira mutane, wanda yake da rabo taho mu tafi, wanda bai da rabo ya tafi can su tafi. To Allah ya sa mu dace. To nan za mu tsaya ko sai mu tashi al-thalis. Kun ga karatun ya fara ba gudu, amma aka gaba gaba zai yi gudu gudu. Dan nan farko farkon su ne masu nauyin, har mu je na 11 duka sai mun bi su a hankali. Domin wannan so ake ka koma gida kai nazari, kai nazari, ka auna kanka, ka auna kanka, ka yi addu'a, ka yi addu'a ce ya Allah duk abin nan da malam ya kawo 128 wanda ake a zamanin jahiliya, in duba in ga wanne nake yi, wanne ne ba na yi. Min babu ka san sharri don ka kai sharri, in kana sharri kuma ka kiyaye kanka ka daina. To Allah ya ba mu sa'a.